Za ku ji cewar yanzu haka dai komai ya kammala, sahalewar gwamnan Kano kaɗai ta rage samar da rundunar tsaro ta sa kai domin dai ci gaba da yaƙi da ɓata gari har ma da 'yan tada zaune tsaye a jihar Kano. Duk da yake dai masana na ganin cewa dole a yi hattara gudun taho gama da 'yan sanda. Kotu ta saka ranar faɗar martaninta kan batun ƙaran nan da wata ƙungiya ta maka Abdallah Gadon Ƙaya a kotu kan zargin sukar su da aƙidunsu, har ma dai lauyoyin masu ƙara ke cewa duk da umarnin da kotu ta bayar a je a yi sulhu a tsakani, to amma malamin da lauyoyinsa sun gaza gamsuwa da haka. A daidai lokacin da hukumar yaƙi da hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kano ke ci gaba da farautar 'yan ƙwaya har ma da masu sayarwa da nufin kawo ƙarshen su baki ɗaya. Majalisar wakilan ƙasar nan ta nema a tabbatar da hukuncin kisa ko kuma dai rai da rai ga mashayan har ma da masu kasuwancinta. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Masu iya magana kan ce sai bayan baka suke tuna ka, kuma wai ai inda yaro ya tsinci wuri nan ya kan fi saurin tunawa, kuma har wa yau dai Hausawan kan ce domin kifin baɗi ake koma. Wataƙila dai hakan na da alaƙa da yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa gabanin ya kammala wa'adin mulkin sa na shekaru 8 sai da ya tabbata kowane ɓangare a faɗin tarayyar ƙasar nan ya yi masa abin da ba zai manta ba. Tsohon shugaban ya kuma jaddada cewa a zamanin mulkinsa yadda aka tafi da sha'anin tattalin arziki har ma da tsaro abin ayaba ne a faɗin duniya baki ɗaya, ba ma dai Najeriya ba. Yana mai jaddada cewa ɓangarorin biyu sun samu ci gaba mai yawan gaske. Buhari ya bayyana hakan ne a Laraban nan yayin da yake karɓar mambobin ƙungiyar wakilan kafafen yaɗa labarai can a gidansa a birnin Daura. Yayin da yake tunawa da nasarorin gwamnatin nasa, tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari ya yi magana ne kan ƙalubalen da ya gada daga tsohuwar gwamnati a shekarar ta 2015. Ya yi nuni da matsalolin tsaro ciki har da ta'addanci da matsalolin tattalin arziki, yana mai cewa ya yi namijin ƙoƙari gabanin ya bar ofis sai da ya tabbatar da cewa waɗannan matsaloli sun zama tarihi a cewar Baba Buhari. Duk da yake dai ya zuwa yanzu da yawa ƙorafe-ƙorafe da koken 'yan Najeriya na alakanta su da tsohuwar gwamnatin ta shugaba Buhari, suna mai cewa salon riƙon da Buharin ya yi wa al'amura a wancan lokaci su ne har dai ya zuwa yanzu gwamnatin shugaba Tinubu yanzu ta gada ta kuma ɗora a kai. Wanda nan kuma majalisar wakilan tarayyar ƙasar nan ce ta nemi da babban lauyan gwamnatin tarayya ya fara shirye-shiryen tabbatar da wani ƙudiri ya kuma dawo da majalisar shi domin dai ganin cewa sun i da shi, musamman ma da yin dokar da za ta tabbatar da hukuncin kisa ko kuma dai zaman gidan yari na rai da rai, musamman ma dai ga masu sha ko kuma sai da ƙwayoyi a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ruƙayya Ahmad Bello tana da ci gaban labarin.
Majalisar Wakilan Tarayya ta bayyana cewar ta ga dacewar yin hakan ne la'akari da yadda sha'anin sha da mu'amala da ƙwayoyi da sarrafa su daga jiha zuwa jiha ke ci gaba da ƙamari duk da ƙoƙarin da hukumomin tsaro ke yi wajen kawo ƙarshen lamarin. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri kan mahimmanci ga jama'a da ɗan majalisa Tolani Shagaya ya gabatar a zauren majalisa. Uwar gidan Tolani ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta kafa dokar ta ɓaci kan barazanar rarrabawa da sayar da magungunan da kayayyakin abinci na jabu marasa inganci ko waɗanda wa'adin aikinsu ya ƙare a ƙasar. Yayin da yake gabatar da ƙudurin a zauren majalisa, ya ce ƙaruwar sarrafawa da shigo da kayayyaki na jabu da marasa inganci da magunguna da abinci da abubuwan sha a faɗin Najeriya na haifar da babbar barazana ga lafiyar al'umma, tsaron ƙasa da kuma tattalin arzikin ƙasa. Don haka ne tabbatar da hukuncin kisa akan dukkan wanda aka kama shine kaɗai mafita. Hausawa dai sun ce lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A gaida Ruƙayyatu. Yayin da ita kuwa ɗaya wakiliyar tamu Aisha Ibrahim Gwani rahoto ta haɗo mana kan yadda yanzu haka rundunar 'yan sanda ta cika hannu da wani matashi wanda aka kama shi da ƙoƙunan kan mutane. To sai dai fa ya ce ƙoƙarin cike umarni ne na wani kawunsa da ya ba shi aikin lallai ya samo ƙoƙon kan mutum domin dai kashe wata matsala ta danginsu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Imo, Henry Okoye ne ya bayyana cewa an kama mutanen uku a ranar 3 ga watan Fabrairu akan babbar hanyar Okigwe zuwa Maya ɗauke da kokon kan mutum da kaza da kuma fararen kaya. Wanda ake zargi sun haɗa da Patrick Okere mai shekaru 29 da Ifeanyi Chukwu mai shekaru 28 da kuma Chukwumeka mai shekaru 20. An kama su ne biyo bayan bayanan da mazauna yankin suka bayar. A cewar Okoye, ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin ya yi ikirarin cewa kawunsa Osunta shine ya buƙaci ya sayo kokon kan mutum don amfani da shi kan rikicin wani fili. Jami'an tsaro sun yi zargin ya samu kawunan ne a bakin wani kogi a yankin da ya shahara wajen yin garkuwa da mutane. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo na ci gaba da bin sahun Osunta da sauran mutane masu hannu a cikin wannan lamari mai tayar da hankali. Ana ci gaba da gudanar da bincike na DNA domin sanin ainihin mai kokon. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aboki Danjuma ya tabbatar wa jama'a cewa rundunar 'yan sandan za ta ci gaba da jajircewa wajen ganin ta kare lafiya da kuma tsaron ɗaukacin mazauna yankin. Ya kuma jaddada cewa za a yi adalci kuma waɗanda ake zargin za su fuskanci hukunci bayan kammala bincike.
Yanzu kuwa bari mu je ga batun godiya da yabo har ma da jinjina da hukumar Hizba sojojin ma'aiki suka yi wa iyalan wani matashi a dangane da abin da Hizbar ke cewa irin matakin da suka ɗauka na ladabtar da ɗansu shahararre a fagen TikTok. Irin matakin da ya kamata kenan a ce kowaɗanne iyalai na ɗauka domin dai saita sahun waɗanda ake ganin sun kangare. Babban kwamandan Hizbar na jihar Kano Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa shine dai ya bayyana haka a wani saƙon murya a yammacin nan, wanda kuma wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tun ajiya iyalan wani bawan Allah marigayi ɗan asalin ƙaramar hukumar Kura da suke zaune a jihar Kaduna suka wallafa wasu fayafayen bidiyo a inda suke nesanta kansu da irin salon taɓara da wani ɗansu mai lakabin Y America, amma fa a wancan shafi na TikTok shi ma fa da ke yi, domin kuwa bayan salon da suka ɗauka na casa shi da dorina sakamakon kalaman batsa da kuma abubuwan da basu dace ba da yake yi. Ƙarshe dai da kansa ya ce ya tuba, ya bi Allah, ya kuma bi tarbiyyar gidansu, don haka ne ma a halin yanzu ba za a ƙara ganin sa akan TikTok ba. Duk da yake dai ya hayatun ajiya ya riga ya yi laushi, wayewar garin yau ma dai an sake ganin wani faifan bidiyo da wani bawan Allah wanda kuma ke zaman kawu ga shi Yahaya ya zo gidan a fusace, shi ma dai inda ya naɗa masa na jaki ta hanyar sharɓarsa da dorina. Ga dai abin da Malam Daurawa ke cewa.
Ina miƙa godiya a madadin 'yan Hisba na ƙasa baki ɗaya waɗanda suke ƙoƙarin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna bisa mataki da wasu iyalai da dangi suka ɗauka na ladabtar da ɗansu wanda yake aikata baɗala a social media. Wannan mataki da suka ɗauka shine abin da ya kamata kowace al'umma, kowane family, kowace unguwa, kowane gari su ɗauka domin dakatar da lalata da baɗala da ɓarna da 'ya'yansu ko jikokinsu ko zuriyarsu suke yi, domin kar su ɓata musu suna, su ɓata wa zuriyarsu suna, su ɓata wa gidansu suna, har ma su ɓata wa zuriyarsu suna. Muna godiya, muna jinjina, muna addu'a ta fatan alheri ga waɗannan iyalai da suka ɗau wannan mataki na kawar da munkari da kau da baɗala da ladabtarwa ga ɗansu da ya je aikata wannan abu na zubar da mutunci da zubar da girma da cin mutuncin iyayensa da 'ya'yansa da zuriyarsa da matansa da danginsa da garinsu da ƙabilarsu. Duk al'umma suna sa muku albarka bisa wannan aiki da kuka yi, kuma muna fata sauran al'umma za su ɗau mataki irin naku, waɗanda suke da masu faɗa musu su ji, waɗanda suke da iyaye suke da manya, za a kira su a yi musu nasiha, a ba su shawara, a yi musu faɗa, a ladabtar da su irin ladabtar da ta dace da shari'a. Allah albarkaci zuriyanku, Allah ya ji kan mahaifinku da ya rasu, Allah kuma ya ƙara muku dagewa. Mun gode.
Masu iya magana dama dai kan ce hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar, kuma ai gyara kayanka bai taɓa zama sauke maraba ba. Mu kuma dawo nan Kano mu je ga zauren majalisar dokokin jihar Kano, wanda yanzu haka dai komai ya kammala. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kaɗai ya rage sanya hannu kan batun dokan nan da za ta samar da rundunar tsaro ta musamman domin dai ci gaba da yaƙi da matsalolin da suka kanainaye jihar Kano ta kowane ɓangare. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ta jihar Kano Lawan Usaini Cediyar 'yan gurasa ke bayyana cewar cikumar ɗa da matsalolin da ke damun jihar Kano su ne suka sanya tilas a tunkari wannan mafita.
Muna fuskantar barazanar rashin tsaro, kowa ya sani, musamman a cikin birnin Kano. Yara 'yan ta'adda masu kwacen waya, faɗan daba na unguwa da unguwa. Su wannan runduna, in gwamna ya sanya mata hannu ta fara aiki, za ta taimaka rundunar 'yan sandan jihar Kano don yaƙar irin waɗannan mugayen ɗabi'u da laifuffuka. Wannan shine abin da ya sabauta mana tunani a matsayin 'yan majalisa wakilan mutane muka yi wannan doka. Da zarar gwamna ya sanya mata hannu, zai kaddamar da shugabancinta. Za su ɗau makami Wannan babu ko shakka, babu ko kokwanto a ciki, amma akwai doka ta ƙasa wadda ta iyakantar da irin makamin da irin wannan rundunonin tsaro ko ƙungiyoyi ko mutum ma akan kansa zai iya ɗauka.
To sai dai ga mutane irin su Shehu Rabiu, shugaban 'yan bijilanti na jihar Kano, ya bayyana cewa la'akari da salon aikin su shekara da shekaru, kuma duk wani loko da sako na jihar Kano a ƙwanya kansu yake, su ne suka fi dacewa da a basu wannan aiki.
Yana da kyau a kalli wannan abun, kuma yana da kyau a kalli rundunar bijilanti ta jihar Kano kamar yadda take da yawan al'umma a kowace karamar hukuma da kuma kowace mazaɓa da kuma kowanne unguwanni. Kuma ita rundunar bijilanti runduna ce wacce take da matuƙar muhimmanci, musamman yadda su 'yan ta'adda suke shakkar ɗan bijilanti saboda sun san su, sun san su.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya bayyana cewa wannan yunkuri abin ayaba ne ainin. To amma fa akwai buƙatar a yi taka tsantsan, musamman ma dai la'akari da yadda bindiga za a ɗauka a basu gudun yin taho mu gama da sauran jami'an tsaro waɗanda kai tsaye na gwamnatin tarayya ne.
Idan dokar ta baiwa jami'an tsaron ikon riƙe kowane irin makami, kuma akwai rashin jituwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da ta tarayya, hakan na iya haifar da saɓani da rikici. Dole a tabbatar da cewa an yi doka bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa don gujewa ire-iren waɗannan matsaloli. Misali, a baya an samu saɓani tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya kan kafa dokokin tsaro. A wannan lokacin gwamnatin tarayya ta nuna damuwa kan ikon jihohi na kafa rundunonin tsaro masu riƙe makamai ba tare da amincewarta ba.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya kenan a nan Kano. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci da ke zamanta hukumar Hizba, kotun mai shari'a Malam Tanimu Sani Tanimu Hausawa, a inda aka gurfanar da wata mata mai suna Nafisa Mika'ilu, wadda ake tuhumarta da laifin yin ɗan hali da kuma shiga gidan mutane domin aikata sata. 'Yan sanda dai na tuhumarta ne da amfani da irin makullin nan da ake wa lakabi da mastaki, wato dai da kan buɗe kowace ƙofar gida a duk lokacin da ƙafa ta ɗauke. Koken dai ya biyo bayan yadda al'ummar unguwar Darmanawa a nan Kano ke koken cewa a duk lokacin da kafa ta ɗauke, duk da ka kulle gidanka, sai dai ka zo ka tarar da shi a buɗe, tare kuma da an yi awon gaba da wasu kayayyakinka masu matuƙar daraja da ka saya da kuɗinka. Ranar 12 ga wata dai za a dawo da Nafisa Mika'il gaban kotu, yayin da kotun ta yi umarni da sama mata wajen zama a gidan ɗan Kande. Muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma kotun ce ita ma dai har wa yau ta sanya ran 20 ga wannan wata da muke ciki domin dai faɗar ra'ayinta akan batun ƙaran nan da ƙungiyar nan ta Ƙadiriya Rabiɗa ta maka malamin nan Ustaz Abdallah Gadon Ƙaya a gaban kotun, a inda take zargin cewa ya yi huɗuba a lokuta mabambanta tare da sukar batun maulidi, abinda su akan kansu suka aminta suka kuma yadda da shi. Har ma dai suke nema da kotu ta tilasta wa malamin komawa can mambarinsa ya kuma ba da haƙuri a bainan nasi. Bayan gabatar da kai daga ɓangaren masu ƙara, a inda lauyan su barista AT Shehu ya gabatar da kansa a gaban kotun, har ma dai da shaida kotun cewa babban abin da suke nema malamin, wato dai shi Ustaz Gadon Ƙaya, ya ba da haƙuri kan waccan katobara da yi. Duk da yake dai lauyan wanda ake ƙarar, barista Ibrahim Umar Abere, ya bayyana cewa ƙarar ma fa da ake yi al'amari ne da su a gurinsu an saba wannan kace na ce a tsakanin malamai, a kalaman bakinsa. Har ma dai yake cewar ai wannan fa ba sabon al'amari ba ne. Daga bisani dai bayan fitowa daga kotun, ga abin da lauyan masu ƙara barista AT Shehu ke cewa.
Na rubuta musu takarda kamar yadda suka nema, mahalli shahid na sulhu tun 23 ga watan Januwari, amma ba su yi yunkuri wani abu ba sai yau. Wannan ya nuna cewa ba shirye suke ba.
Shi ma dai daga bisani barista Abere ya kada baki da cewa.
Mu har yanzu yadda suka faɗa, wato a lafazin da suka faɗa a gaban kotu cewa shi wannan malamin ga abun da ya faɗa. To har yanzu fa ba su kawo mana wani video clip ko audio da ya nuna da cewa hakan nan ya faɗa ba.
Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.